بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Hadeja, shugaban majalisar sarakuna na jihar Jigawa, a kuma cikin garin Hadeja, a kuma cikin jihar Jigawa, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, sharan fage na babban taro da za mu gabatar gobe idan Allah ya amince. Gobe za a sa harsashin ginin wannan jami'a ta Assalam Global University, wacce wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take yunkurin assasa ta a wannan gari na Hadeja, ba don komai ba sai saboda al'umma su samu ilimi, su samu tarbiyya, su samu wayewa. Ya Allah, muna roƙonka wannan buri namu Allah ka cika mana. Ya Allah, taro da za mu yi a gobe Allah ya sa masa albarka. Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Mu wannan karan tun daga Litinin muka gane ta. In Allah ya yarda, da ƙarfin Allah, da ƙarfin Allah, da yardar Allah, da amincewar Ubangiji, za a gane ƙarfin addinin Musulunci gobe da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Ahlus sunna, ku ce alhamdulillah, ku ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah muna ƙara gode maka, Allah muna ƙara gode maka. Ya ku bayin Allah, yara matasa da ke tasowa, ku tambayi dattawa, ku ji gwagwarmayar da aka yi a baya har Allah Maɗaukakin Sarki ya ba sunna ɗaukaka da ƙarfi, ba a Najeriya kawai ba, ba a Afirka kawai ba, kana iya cewa a duniya baki ɗaya. Wannan gwagwarmaya da aka ɗauko, dattawa su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, su Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, ku tambayi su Senate President Sheikh Sirajo Gusau da sauran dattawa da suka saura, ku ji irin gwagwarmaya da ɗauki ba da aka yi a baya kamin sunna Allah ya kawo ta ƙarfin da ya bata. Ba su ba, mu kanmu da muka zo daga baya-baya mun ga lokacin da muna kan mimbari muna wa'azi, 'yan bid'a suna harbi da bindiga, muna kan mimbari muna wa'azi. Ba zan manta ba, Sheikh Abubakar Giro Argungu, mun je muna wa'azi da shi a wani garin Ijagwagi a cikin jihar Niger. 'Yan bid'a da bindiga ana harbi a kan mimbari. Ana ramma Nasiru Gwandu ya jawo aya, kamin ya full stop harsashi ya tashi a sararin samaniya. 'Yan agaji da yawa an faffasa musu kawuna, amma wannan bai hana sunna ta shiga ta samu gindin zama ba. Akwai bayin Allah da Allah ya karɓi rayuwarsu a cikin wannan gwagwarmaya. Allah ya faɗi gaskiya. Ana ramma, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Yawa.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Sun canja.
وما بدلوا تبديلا.
Allah madaukin sarki ya ce minal mu'minin, daga cikin mu'mine masu imani, rijalun, akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, alƙawarin da suka yi wa Allah sun gaskata wannan alƙawari, sun riƙe sunna, sun riƙe tauhidi gamgam, ko sunna ko kafar katako. Wayannan bayin Allah, Allah ya ce akwai irin wayannan mazaje daga cikin wannan al'umma. Allah ya ce fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir. Akwai waɗanda kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu, sun koma zuwa ga Allah, Allah ya sa suna aljanna. Allah ka gafarta wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka gafarta wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka gafarta wa Sheikh Lawal Abubakar.
Allah ka gafarta wa Alarama Ibrahim Arab. Allah ka gafarta wa Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, shugaban izalan da ya lancin ɗin izala ya sama da shekara 30 yana jagorancinta. Allah ka gafarta wa Sheikh Abubakar Imam Ikara. Allah ka gafarta wa Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa, daraktan agaji da ya sadaukar da dukiyarsa da rayuwarsa wa addinin musulunci. Allah ka gafarta wa Sheikh Ismail Idris, shugaban majalisar malamai na farko a wannan ƙungiya. Allah ka gafarta wa Malam Usman, wato Usman Muhammad, dattijo bawan Allah da ya yi da'awa a cikin rayuwarsa. Allah ka gafarta wa Sheikh Lawal Mai Turnuku Kano. Allah ka gafarta wa Abubakar ma'ajin agaji a Kano. Allah ka gafarta wa Sheikh Ibrahim Bawo mai shinkafa Jos. Allah ka gafarta wa Sheikh Hudu Cikaji Zaria. Allah ka gafarta wa Sheikh mahaddacin Qur'ani Dr. Alhassan Said Adam Jos. Allah ka gafarta wa Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, mahaddacin Alqur'ani mai girma. Allah ka gafarta wa Sheikh Adamu Ibrahim Mai Shafi. Allah ka gafarta wa Sheikh Abbas Isa Lauya. Allah ka gafarta wa Sarkin Fawo Gusau, dattijo da ya kashe dukiyarsa wa musulunci. Allah ka gafarta wa Mamman ya ce Gusau, bawan Allah da ya sadaukar da dukiyarsa wa addinin musulunci. Ya Allah ka gafarta wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ya Allah ka gafarta wa Sheikh Muhammad Albani Lawal Albani Zaria, bayan Allah da suka yi shahada saboda gudanar da wannan addini. Ya Allah, muna roƙonka irin wa'annan bayan Allah, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta wa shugaban Jallaba a Fatasko. Allah ka gafarta wa sakataren majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Ali Mustapha Maiduguri. Ya Allah ka gafarta wa Malam Ibrahim Damaturu, matashi zakakure wanda kwana-kwanan nan Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Ya Allah ka gafarta wa wa'annan bayi, suna nan da yawa, daga maluma da shugabanni da 'yan agaji waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, sun koma zuwa ga Allah, sun yi gwagwarmaya, yau gashi suna kabari, abinda suka shuka ya tsiro. In Allah ya yarda gobe za a sa harsashi gina jami'a ta ƙungiyar Izala cikin wannan. Ya Allah ka gafarta wa Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora, dattijo da ya riƙe wannan mimbari, ya jagoranci wannan mimbari, da yana raye da yana kan wannan mimbari da Malam Abin Basir unguwar mai kawo suna ɗora mana maluma akan mimbari. Wayannan bayan Allah da Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ka gafarta musu. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Akwai kuma waɗanda har yanzu suna nan suna jira. Ya Allah, mu ma ka azurta mu da shahada. Ya Allah ka azurta mu da shahada. Ya Allah, yadda ka azurta Malam Ja'far da shahada, ya Allah mu ma ka azurta mu da shahada. Ya Allah, yadda ka azurta Albanin Zariya da shahada, ya Allah mu ma ka azurta mu da shahada. Ana nan ma kana so Allah ya baka. Mai gida gida kana so Allah ya baka. Mara Basir kana so Allah ya baka. Kai ma kana so Allah ya baka. Kuma kuna so Allah ya baku, Allah ya baku, Allah ya baku, Allah ya baku. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canja canjawa ba, in ji Allah madaukin sarki. Allah, yadda muka riko wannan sunna, ka ba mu iko har sai mun kai ta gaban ka ranar tashin alkiyama. Ya ku ahalin sunna, ku gode wa Allah, ku waiwaye ku kalli inda aka baro, ku kalli tafiyar da aka yi. Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takafuna an yatakaffafakum an-nasu fa'awakum.
مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Ya ku ahalin sunna, ya ku yan izala, ya ku ahalin sunna, ya ku yan izala, ya ku ahalin sunna, ya ku yan izala, kun ansa ko ba ku ansa ba? Allah ya ce wazkuru, ku tuna, iz antum qalilun, lokacin da ku yan kaɗan ne. A kowane gari za a ringa ƙirga ku, a kowane gari an san adadin ku, ba ku da yawa a cikin anguwa, yan ƙwarori ne, masallatan ku yan kaɗan ne, Makarantun ku yan kaɗan ne, motocin wa'azin ku yan kaɗan ne. Idan kuna wa'azi, mutane yan ƙalilan ne suke zagayawa su saurare ku. Waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard, waɗanda ake raunanawa a cikin ƙasa, ana ganin ku ba kowa ba, kowace harka ba a sa ku a lissafi, kowane sha'ani ba a sa ku a cikin lissafi, harkar ƙasaita ba ku a ciki, harkar girma ba a sa ku a cikin lissafi, an ɗauke ku ba komai ba a wancan lokaci. In kun fito zagin ku ake, in kun fito nuna ku ake. An yi lokacin da ɗan izala zai wuce, yan bidiya su riƙa kallonsa ana ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'anan ne. To yanzu mai cewa jakin banza la'anan ne, ubansa ya zama ɗan izala. Mai cewa jakin banza la'anan ne, uwarsa ta zama ɗan izala. An yi lokacin da matan ku in sun sa hijabi suna tafiya, sai a zagaye su ana tantabarun jahannama, tantabarun jahannama, tantabarun. Yau mai cewa tantabarun jahannama, uwarsa tana sa hijabi, ta zama tantabarar aljanna. Me yake faruwa? Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakaffakum an-nas. A lokacin security na rayuwa ba ku da shi. Yau an auka muku a masallaci, gobe cikin tsoro kuke, an auka muku a islamiyya, an kori wannan, an ƙwace matar wannan, an kori wannan daga aiki, an kulla wannan sharri. Lokacin kullum cikin fargaba kuke, ta ina mutane za su auka muku, kuna cikin tsoro. Akwai lokacin da mota da rubutun izala ba ta saka ratsa garin Kano ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Mota, akwai lokacin da duk faɗin ƙwaryar Kano masallacin Juma'a na izala ƙwara ɗaya ba da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Sunna ta shiga Kano ko ba ta shiga ba? Gefe gefe ko habibu ta shiga? Ta shiga gidan sarki ko ba ta shiga ba? Ta shiga Government House ko ba ta shiga ba? Ta shiga yan majalisa ko ba ta shiga ba? Ta shiga kasuwar Kurmi ko ba ta shiga ba? Ta shiga Sabon Gari ko ba ta shiga ba? Ta baje koli a Fage ko ba ta baje ba? Ta shiga, ta shiga, ta shiga, ta shiga. Yau majalisar Ahlus Sunna sun fi zawiyar yan bidiya a cikin garin Kano yawa. Wallahi mun je mun yi wani wa'azi a birnin, ranar sai da na tsorita. Matasa ake gabatar mu, a ce kaga wannan, in ce a ce dan wane ne, in ce dan wane, a ce dan shi ne. Kai dan shi ne? Ya ce ai ba ma ni kadai ba ne, akwai ƙani na shi ma sunna, akwai kuma sunna, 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 sunna. To ku saurara, ku saurara. Yanzu sunna ba maganar Najeriya ake ba, wallahi ta kara da Afirka. Ƙarya nake? Ta shiga Turai. Da muke ba ku labari, Malam Abdulrazak a zai sauka daga London, limamin masallacin Juma'a da na Seven Sisters. Sanda muka je London, shugaba shi ya ba da sallar Juma'a a masallacin da yake limanci. Je ka Holland, Netherlands, je ka Belgium, a Belgium je ka Brussels, je ka Antwerp, headquarter gwalagwalai ta duniya. Je ka Italy, a Italy je ka Milan, je ka Vicenza, je Venezia, je ka Rome, haffa da Paparoma sai da muka shiga da shugaba muka isar da saƙon Allah. Je ka Germany, je ka Spain, je ka America. Satin da za mu dawo, shugaba ne zai ba da sallar Juma'a a masallacin Juma'a da ke cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations. Security Council na United Nations mun shiga. Wannan yan gudumar sai da shugaba ya riƙe. Bayan ya riƙe, na ce ba ni ma ya ɗanɗana. Da ya miƙo min, da yake ni mai karambani ne, na ce wallahi sai na buga. Na ɗaga na ce bidi'a da shirka da shigantaka da na ba shi wa bulo samun da. Yau ga shi muna magana asasa jami'a. Bayan ita, bayan Allah ya yarda, akwai wata jami'a. Bayan ita, bayan Allah ya yarda, akwai, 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 akwai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ɗazun da muke samun labari, ɗaya daga cikin 'ya'yanmu, Abdulmalik ɗan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, muna tare da shugaba Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, kira waya ya ce ga su Abdulmalik sun taso daga Katsina za su zo Kano, sun yi accident akan hanya, Allah ya karɓi rayuwarsa. Shugaba ya ce to kai mun ɗauke maka taro, maza ka je ka Kano ka wakilce mu domin gudanar da sallar jana'iza. Allah ya gafarta mashi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta, Allah ya haskaka kabarinsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.